Haka suke yi, duk haka suke yi. Samudawa ba mun karanta ba? Suka kashe raƙumar Annabi Salihu, suka ce mishi ka ce ma Allah ya yi abin da zai.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Bayan gargaɗi da ya musu, Allah ya ce fa'aqarun naqa, suka je suka kashe raƙumar. Wa qalu ya Salihu, suka ce mishi ya Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da duk abin da kake alƙawartawa. Ka ce in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza, in ba mu yi imani ba za a mana kaza, in mun kashe raƙuma da a mana kaza. To duk abin da kace zai faru muna jira ya faru. Haka Adawa suka na'am.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ka ji ko? Kalu suka ce aji'itana litalfitana ai litasrifana an alihatina, suka ce ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu, mu daina bautan gumakanmu. Fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Ka ce in ba mu yi imani ba akwai azaba, in ba mu yi imani ba akwai wuta, in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce abin da kake alkawartawan ka zo mana da shi. Haka mutanen Makka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idh qalu Allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, kaji su har da ma Allahumma za su yi rashin arziki. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, idan wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajenka ne, kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi, muna jira Allah. Allah suka kira. To yanzu duk waɗannan ba ƙananan 'yan iska ba ne? Eh, akwai wani wai zai yi waƙan batsa wai sai a Ramadan. Muka ce ai kai ƙaramin ɗan iska ne. Ai ƙaramin ɗan iska ne, ga jajayen wuya kana jinsu. Haka ne? Haka ne? A aba malam, ai tun da kaga su Fir'auna ba su gagari Allah ba, wallahi bata tarihinka kawai da kai. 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 Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan wahayi, wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. A wani gu wa qalu rabbana ajillana
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu, suka ce rabbana, kaji su ma hadda rabbana, kai ka ɗauka addu'an arziki za a yi. Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, ajillana qittana, Allah ka gaggauto mana da kasonmu na azaba. Allah maimakon har sai an jira mun je lahira, Allah a tsakuro a zo a mana a duniya. Eh. Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasibana qabla yawmil azab. Allah azaban da za a mana a lahira, Allah ka gaggauto da ita duniya a mana ita, in mun je lahiran a mana na kyauta. Na laifin mun suka ce a fara mana a duniya, duk ba isgili ba ne? Eh, babu.
Babu. A'a, haba mala. To kawai ka rufa ma kanka asiri ka bi Allah. Idan ka samu kanka a cikin laifi ka tuba, ka yi istighfari, ka koma zuwa ga Allah. Amma taurin kai da bijirewa da a biyar da kai. Da a biyar da kai. Da a biyar da kai. Fama kana jawaba qaumihi, Allah ya ce amsar mutanensa bata kasance ba illa an ƙalu, sai kawai cewa da suka yi, itina bi azabillahi, ka zo mana da azabar Allah, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaske. Kala sai ya ce rabbin surni, ya ce Ubangiji ka taimake ni alal qaumil mufsidin, akan waɗannan mutane maɓarnata. Ce Allah ka shigo cikin al'amari. To sai Allah ya ce,
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To yanzu lokaci yayi, ba sun ce a zo musu ba? Ka san Allah shi akwai lokaci. Akwai lokaci. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Akwai lokaci. Duk abin da kake yi akwai lokaci. To yanzu lokacin yayi. Allah sai ya aiko mala'iku ya ce su je su kifar da su. Amma kafin su wuce su bi ta kan Annabi Ibrahim su mai albishir, matarsa za ta samu juna biyu, za a haifi Annabi Ishaq. Idan sun yi bishara sai kuma su je su yi azaba a can. Eh, Allah kenan. Eh. Allah ya ce, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da manzanninmu suka je ma Annabi Ibrahim da bishara, qalu, sai suka ce mishi inna muhliku ahli hadhihi alqarya, suka ce mun zo ne za mu halakar da mutanen waccar alƙaryan. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya, ay inna muhliku ahli tilka alqarya.